Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirinmu na labarunmu na wannan lokacin, tare da ni Fatima Hassan. Za mu buɗe labarun namu da ƙasar Kamaru, yayin da a ƙasar Kamaru dai a ranar 8 ga watan Satumba ne ɗalibai ke shirin komawa makarantu, yayin da za a fara zaɓen sabon zangon karatu na shekarar 2025 zuwa 2026 na makarantun gwamnati da ma masu zaman kansu ƙarƙashin ma'aikatar ilimi na firamare MINEDUC da kuma na sakandare MINESEC, a daidai lokacin da gwamnatin ƙasar ta rufe makarantu da dama waɗanda aka buɗe su ba bisa ka'ida ba. Yayin da dai ƙasar Kamaru take tunkarar zaɓen shugaban ƙasa, zaɓen mai cike da cece-kuce tare da rudani. Sai mu leƙa can ƙasar Najeriya, yayin da a ƙasar Najeriya dai hukumar Minet ta bayyana cewa za a samu mamakon ruwan sama sosai a sassan Najeriya. Jihohin da aka yi zayyana sun haɗa da jihar Jigawa, Zamfara, Kano, Kaduna, Bauchi, Yobe, jihar Katsina da Kebbi, Adamawa da jihar Taraba. Kazalika rahoton ya nuna tsananin yiwuwar samun ambaliya a jihohin, kamar yadda aka yi kira ga jama'a a yankunan da hasashen ya nuna da su yi abin da ya dace domin kaucewa hakan. Har ila yau dai muna can ƙasar tarayyar Najeriya, yayin da manyan hafsoshin tsaro na nahiyar Afirka baki ɗaya suka gudanar da taro a birnin Abuja na tarayyar, inda suke tattaunawa dangane da manyan ƙalubalen tsaron da nahiyar ke fuskanta, yayin da suke ganin cewa duk wasu matakai da za a ɗauka domin tunkarar matsalar tsaro ya zama wajibi a yi la'akari da halin da nahiyar Afirka ke ciki. Ƙasashen Burkina Faso da kuma ƙasar Mali ba su aika wakilai zuwa taron ba sojojin nahiyar Afirka wanda ake gudanarwa a ƙasar ta tarayyar Najeriya, yayin da ake ci gaba da samun rashin jituwa tsakanin ƙasashen Sahel guda biyu da makwabtansu. Mali, Burkina Faso da ma ƙasar Nijar, waɗanda ke ƙarƙashin mulkin soji, sun fushe daga ƙungiyar ta ECOWAS a watan Janairu na shekarar 2025 bayan sun kafa wani sabon ƙawance mai suna ƙungiyar ƙasashen IOS domin yaƙi da matsalolin tsaro da ke addabar yankin. A ƙasar Mali kuwa, wata kotu ta buƙaci a dakatar da aiwatar da umarnin soke jam'iyyun siyasa da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yi. Zaman kotun wanda ya gudana a gunduma ta ɗaya da ke birnin Bamako a jiya Litinin. Rahotanni sun ce lauyoyin masu ƙara sun gamsar da alƙalan kotun da hujjojin abin da ya tilasta musu da baya da abin da ya tilasta musu. Sai dai a ɗaya ɓangaren alƙalan kotun sun ce ba su da hurumin yanke hukunci kan takaddamar da ke tsakanin jam'iyyun siyasa da kuma ɓangaren nazartaswa. A ƙasar Ivory Coast kuwa, shugaban ƙasar Alassane Ouattara ya sanar da aniyarsa ta tsayawa a takarar zaɓen shugaban ƙasa na watan Oktoba. Wannan sanarwar ta zo bayan watanni da dama ana ta raɗe raɗin ko ba zai tsaya a takarar zaɓen ba. Ouattara, wanda yake shugaban ƙasar tun shekarar 2011 ƙarƙashin jam'iyyar RHDP, yana mai shekaru 83 da haihuwa a duniya. To sai dai ɓangaren adawa akwai ƙorafe-ƙorafe da suka shafi rufe fagen siyasa da kuma kawar da manyan shugabanninsu daga yin takara, lamarin da ke nuna raunin adawa a zaɓen da ke tafe. Can ƙasar Sudan kuwa, likitoci sun zargi dakarun RSF da ke yaƙi da sojojin ƙasar da kashe fararen hula 'yan baruwanmu guda 13 a arewacin Darfur, a daidai lokacin da yaƙi ke kasancewa a yankin Alfashir, wanda shi kaɗai ne ya rage a hannun sojojin ƙasar a cikin manyan biranen Darfur. A yanzu wata sanarwa ta gamayyar likitocin da suka fitar sun ce daga cikin waɗanda mayaƙan suka kashe akwai ƙananan yara guda biyar. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka, wato ECOWAS, ta bayyana yaƙi da ta'addanci mai ɗauke da sojoji dubu ta bayyana cewa za a kafa sabbin ƙungiyoyi na yaƙi da ta'addanci wanda zai ɗauke da sojoji 260,000 domin tunkarar barazanar tsaro da ke ƙara ta'azzara a yankin. Haka zalika ECOWAS ta ce za ta buƙaci biliyan 2.5 a kowane shekara domin tallafawa rundunar da kayan aiki da kuma kuɗaɗen gudanarwa. Rahotanni daga yankin zirin Gaza na Palestino ya nuna cewa wasu 'yan jarida guda takwas da aka kashe wanda suka haɗu da ajalinsu a harin da sojojin Isra'ila suka kai a asibitin El Nasir da ke tsakiyar birnin Gaza. Har ila yau dai ƙasar Australia ta sanar da a yau cewa ta kori jakadan Iran a Canberra sakamakon zargin ƙasar da hannu a hare-haren Yahudawa a yankin Melbourne da kuma Sydney. Sai kuma mu duba labarun wasanni, yayin da Chelsea ta amince da yarjejeniyar ba da aron dan wasanta na Senegal mai shekaru 24 Nicolas Jackson ga Bayern Munich. Haka zalika dan wasan tsakiya a Ingila Kobbie Mainoo mai shekaru 20 na nazarin barin Manchester United nan gaba kaɗan. Crystal Palace kuwa ta gabatar da tayin fan miliyan 15 kan dan wasan gaba a Manchester United da Denmark Rasmus Tojin mai shekaru 22 zai samu ƙarin albashi idan ya amince ya koma Napoli. Masu kallo da sauraron mu, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen shirin labarun namu na wannan lokacin wanda ni Fatima Hassan na gabatar.
Da haka nake cewa ku ci gaba da bibiyar Bakandamiya Hasken Al'umma, musamman ma da ƙarfe 7:30 na yammaci, domin samun labaran duniya, domin bayyana muku halin da duniya take ciki. Ni Fatima Hassan nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu, musamman ma akan website ɗinmu na bkmhausa.com. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.